Na'am. Mala yake cewa wanda ya haƙuri ya fi girman lada da kuma girman matsayi a gurinsa. Domin Allah ya ce a wannan aya, bidalili qaulihi ta'ala, saboda hujjar faɗin Allah madaukakin sarki. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Lalle Allah yana cika wa masu haƙuri ladan su ba da lissafi ba. A gobe kiyama za a dinga ebowa ana ba. A dinga ebowa Allah yana ba. Kun fahimta? Amma duk wanda ba mai haƙuri ba, za a yi mai wannan awan ne, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wanda ya zo da guda ɗaya sai a bashi 10 irinsa. Amma mai haƙuri za a dinga ebowa ana bashi, saboda a duniyar ma musibar da aka ɗora masa mai yawa aka ɗora masa. An gane? Akwai wanda ga musibarsa ba ta fi girman bokiti ba, wani kuma girman ƴan ƙoƙuran nan aka ɗora masa musiba, wani girman kanta, wani girman tangul aka ɗora masa musibarsa da lalace. Wani tangul ɗin ma ba ɗaya ba ce, ko ba haka ba? Za ga wani keburan a jikinsa sun yi ruɗu-ruɗu a jikinsa, wani kebur biyu, wani kebur uku, wani bakwai, wani takwas, wani keburan sun kai 10, wani ba ma sa irguwa. Yadda aka yi ma kebura ba sa irguwa, ta ko'ina dukan ya yawa. To a gobe kiyama za a zubo lada ka gan shi da yawa. Wani muka fi so? A zubo keburan da yawa, a auno maka lada ba lissafi, kamar da aka jebo keburan ba lissafi. To idan wannan shugaban na yanzu ba ni'ima ba ce, adalci ne, kaga musiba ce, sai mu yi mai kenan, sai mu yi haƙuri, ya dinga jefo keburan muna kwashewa, ya dinga jefo kebura muna haɗewa don mu samu mai lada mai yawa. Ba zanga-zanga, ba komai, shiru mai gum da bakinmu. Duk inda ka je ka ce abu kaza ya ƙara kuɗi, abu kaza ya tsada, ka ce Allah ya hore, Allah ya hore. Duk arhar abu baka da kuɗin siya tsada ce, duk tsada abun Allah ya wadata ka arha ce. To yanzu ka dinga addu'a Allah ya wadata ka, duk tsada abu ka siya shi ga na ka huta. Amma ka dinga zama kana baƙin ciki, kana damuwa, ka dinga zagin shugabannin, ba falala a wajenka, baka samu komai a gurin Allah. Ka koma gefe ka zama cikin masu godiya, ka samu daraja a gun Allah, ko kuma ka zama cikin masu haƙuri, ka samu mai falala a gurin Allah. To kun ga yanzu ya kawo hujja anan ko, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu magana cewa mai gode wa Allah ya fi, suka kawo waccan aya, wa qalilu min ibadiyash shakur. Suka ce kai, tunda Allah ya ce masu godiya yan kaɗan ne,